Al'ummomin yankin Magami da ke ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara sun cika da murna baki har kunne sakamakon ƙaurar da Dogo Gide zuwa yankin nasu. Eh, murna fa suke yi saboda ya dawo yankin nasu, ba wai dan ya bar yankin nasu ba. Cikakken sunansa Abubakar Abdullahi, haifaffen Maru ta jihar Zamfara, amma yanzu an fi saninsa da Dogo Gide. Dogo Gide dai gasurgumin ɗan ta'adda ne wanda ya aikata munanan ayyuka na rashin imani. Daga cikin manyan munanan ayyukan Dogo Gide shine ya jagoranci satan ɗalibai 126 na makarantar sakandaren Bethel Baptist da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a ranar 5 ga watan Yulin shekara ta 2021. Sa'annan yana daga cikin ƙusosin da suka jagoranci satan ɗalibai sama da 90 na kwalejin nan ta tarayya da ke birnin Yawuri a jihar Kebbi. Idan ba ku manta ba ma, a watan Agustan shekara ta 2023 nan da ta gabata, an harbo wani helikwaftan sojin saman Najeriya wanda yake ɗauke da sojoji 30 a gunduman Chukuba na ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja, inda dukkanin waɗannan sojojin suka baƙunci lahira. Wanda ya jagoranci wannan mummunan ta'addanci kuwa shine Dogo Gide. A baya-bayan nan kuwa an zargi Dogo Gide da hannu dumu-dumu a satan ɗalibai da ke makarantar Kuriga ta jihar Kaduna. A nan ne fa aka tura dakarun sojojin Najeriya domin su kuɓutar da wannan ɗalibai, yanda suka yi ba ta kashi tsakanin sojojin Najeriya da kuma mutanen Dogo Gide. Rahotanni sun bayyana cewa Dogo Gide bai sha ta daɗi ba a wannan musayar wuta, domin kuwa sojojin Najeriya sun yi masa jina-jina tare da wargaza muhallinsa da ke dajin Madada a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara a ranar 12 ga watan Maris ɗin wannan shekara da muke ciki, kwanaki 5 kenan bayan sace wancan ɗalibai na Kuriga. A lokacin ma wasu rahotanni waɗanda ba daga bakin hukumomi ba sun ce ai tuni Dogo Gide ya sheƙa lahira a yayin da yake jinya a wani asibiti da ke Sokoto. Ko da yake ko a lokacin da aka tuntuɓi mai magana da yawun Operation Hadarin Daji wanda ke aiki a yankunan na Zamfara, Suleiman Omale, bai tabbatar da wannan ikirari ba. Amma a wani binciken kwakwaf da jaridar Premium Times ta yi, ta gano cewa bayan jina-jina da aka masa a wancan ba ta kashi da ya yi da sojojin Najeriya, tuni yaransa suka cicciɓe shi a mashina yayin da suka tafi da shi ƙauyen Kizara yanda ya yi jinya a can. Jaridar ta gano cewa Dogo Gide ɗai ya warke duk da harbin bullet da ke jikinsa na sojojin Najeriya. Bisa ga alama dai Dogo Gide ya saduda ya kuma miƙa wuya sakamakon wancan azaba da ya sha a hannun sojojin Najeriya. Domin a yanzu haka da ake magana, Dogo Gide ya zama shine babban mai ba da kariya wa manoma. Kuma tuni ya kafa doka wa sauran ƙungiyoyin ta'addanci da ke yankin da kada su kuskura su kai wa manoma hari, su bar su su je su ci gaba da nomansu, kamar yadda wannan rahoto na BBC Hausa ya nuna.
To idan muka je Najeriya, manoma da dama sun samu damar komawa gonakinsu bayan kwashe aƙalla shekaru 5 ba tare da noma ba a wasu garuruwa na yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Tsahe da Maru a jihar Zamfara da kuma wani ɓangare na yankin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Hakan dai ya biyo bayan komawa gida da aka ce mashahurin ɗan bindigar nan mai suna Dogo Gide yayi, inda ya fatattaki 'yan bindigar da ke hana manoman zuwa gonakinsu. Kana ya buƙaci kowa ya koma gona ba tare da fargaba ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi diddigin wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wannan batu wanda ya fara kunno kai a matsayin wata jita-jita, a yanzu dai bayanai game da tabbacin hakan na ƙara bayyana. Kuma wani mutumin ɗaya daga cikin garuruwan da suka samu wannan sauƙi na matsalar tsaro har suka koma gona ya bayyana yadda Dogo Gide koma dajin Mun Haye a jihar ta Zamfara.
Yana can ta gefen babbar duka cikin Maru Local Government. To lokacin da sojojin sama suka yi bombardment gidan shi, aka ragargaza kayan shi da sauran abubuwa. To sai iyayen shi suka yi ta ƙoƙarin cewa ma dai ba wannan abubuwan, kuma suna son ya dawo gida. To da ya dawo sai zanna da duk waɗannan barayin, ya ce masu su tashi su bar wurin. Duk wanda ya san ba zai iya dina wannan ɗabi'a ba to ba wurin. Idan kuma bai ba wurin ba, to gaskiya zai kashe shi. So ga abin lalle daga ke yake, sai suka gudu suka ba wurin. So zuwan Dogo Gide sai ya ce ya ba da dama duk ƙauyukan da ke nan su dawo su je su gyara gonakin su su noma. Wannan yankin yanzu ya zanna lafiya lau, daga Magani zaka tashi ka tafi har ka Keta har ka ina, baka da wani matsala.
Ɗan Juga, Madaba, Kabasa, Erzega, Sabon Garin Dutsen Kura, mun hai lafiya lau ake tafiya a dawo har dare yanzu kamar da.
Mun kuma ji ta bakin ɗaya daga cikin mutanen garuruwan da suka gana da Dogo Giɗen.
Mun zauna da shi, ya mana alkawali, kuma mun tabbatar tun da gashi yanzu inda ba ma zuwa tsawon shekara 5, yanzu gashi bana duk ana zuwa ana noma, ana kaibe, ana gyarawa, ana huɗa, ana shuka. In kwana za ka yi a daji za ka yi.
Yanzu kai ka yi shuka a gonarka?
Na yi shuka a gonata sosai.
To da ya muku wannan alkawari, waɗanne irin matakai ya ɗauka?
Yaran shi suna ɗan kewayawa, kuma gaba ɗaya waɗanda suke addaban mutane ya kore su daga wuraren, duk sun ban wajen.
To akwai wata yarjejeniya da kuka kulla ta sulhu ko kuma wani abu da shi?
To duk wannan babu. Shi da kan shi ya ce baya buƙatar komai, saboda abin da ya nuna shi ba ruwan al'umma, halin da ake ciki shi ya fi son jama'a su samu walwala, su noma abin da za su ci, kowa ya je harkar gabansa, kuma duk garuruwan haka ake.
To ko ya nuna muku shin ya tuba ne ko kuwa?
Bai nuna mana hakan ba, amma dai mu alhamdulillahi ya ba al'umma yanzu tun daga ƙaramar hukumar Gusau nan Magami ɗin har iyaka da ƙaramar hukumar Faskari, wani gari da ake ce ma Tsamiya a jihar Katsina, suna zuwa gona lahiya lau. Ba a anshe maka maganin feshi, ba a anshe maka injin huɗa, ba a anshe maka mashin.
To ku kuma kun yi amanna cewa wannan abu ba zai zama kamar tuban mazuru ba?
Allah shi ke komai, mu da Allah muka dogara har aka fara cimma muwafaqar haka.
Wannan dai wani sabon ci gaba ne a cewar Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkar tsaro.
Tunda in dai hashi zai rinka yin gadi, bai bari a taɓa waɗannan wajajen, kuma bai bari a hana su noma ko kuma a kashe su ko a ɗauke su, abu ne mai kyau. Yanzu abin da gwamnatoci za su yi, su sanya idanu na farko su gani gudun ruwan shi. Shin wannan abun so yake bar wannan harkar ta'addancin ya aje makamai? In ya aje makaman shi ya zo ya sallama ma gwamnati, to abu ne wanda na san gwamnatocin za su yi maraba da shi.
Al'ummomin garuruwan da suka samu wannan dama ta gudanar da harkokinsu na noma ba car ba asdai suna nan cike da fatan ɗorewar hakan har ya zuwa lokacin girbi da kawar da kayan amfanin gona. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
A binciken kwakwaf na jaridar Premium Times ta ce har wani mawaƙi ma daga Tsafe ya rera wa Dogo Giɗen wata sabuwar waƙa yadda yake jinjina masa, yake yaba masa saboda wannan mataki da ya ɗauka. Mazauna yankin sun shaida wa jaridar cewa a yanzu dai babu maganar sata domin biyan kuɗin fansa a yankin, sa'annan gonakinsu da aka jinginar da su ba a noma su na tsawon shekaru 4 zuwa 5 zuwa 6. A yanzu gaba ɗaya a daminar bana an sunkuyi aikin noma. Sun ce Dogo Gide ya zauna da dukkanin shugabannin ƙungiyoyi na ta'addanci a yankin, ciki har da Ado Alero, wanda shi ne yake da iko da wani yanki na Tsafe da kuma yankin Ɗan Jibga. Yanzu dai sai jami'an tsaro su ci gaba da sa ido wa Dogo Gide domin a ga iya gudun ruwansa. Da fatan dai ba shigo-shigo ba zurfi yake yi wa manoma ba.